Bisa tuhumarta akan laifukan keta mata rigar mutunci, sharri da keta, insha Allah za mu shigar da shi.
Da kuma zarginta.
Da kuma zarginta akan ɓatanci.
Da kuma zargin ta da mummunan tarzoma.
Haka yake, sir.
Yawa, to DPO, na gode. Yanzu abin da za a yi, zan kira wasu supervisory.
Tabbatar an kai alƙalin da ka san shi.
Yawa, DPO, kuma ka tabbatar da an kai ta kotun da kake da haka da alƙali.
Ai yallaɓai, prosecutor ɗin yanzu haka na gama waya da shi. Ai mutumin mu ne.
Shikenan.
Ba matsala da wannan.
Shikenan, an gama. To shikenan, na gode DPO. Yanzu abin da za a yi, ka gane ko?
Yallaɓai.
Zan kira wasu supervisory councilor, ai committee. Committee ne ko?
Supervisory councilor na community.
Ya community, yawa, shine mai bayarwa. DPO.
Yes, sir.
Na gode. Yanzu zan sa a kira mun supervisory councilor na community.
Okay, sir.
Zai ba da wani abu.